أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon masu girma da daraja, muna yi muku barka da wannan lokaci tare da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka na Alkur'ani da Rayuwa, wanda yake zuwa muku a duk sati a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Alwilaya TV Hausa. Muna fatan Allah ya datar da mu da abubuwan da za mu karanta a cikin shi wannan zama ɗin. To alhamdulillah, kamar yadda kuka sani, shi watan ainihin malamin da yake gabatar da shirin ba kowa ba ne, sannan ba bako ba ne, sananne ne a gurin ku 'yan kallo, watan a Sheikh Salihu Muhammad, wanda haka a yanzu haka muna tare da shi a cikin wannan fili namu mai albarka. A karamakalla, fatan kun iso lafiya.
Na'am. Lafiya kalau, alhamdulillah.
To alhamdulillah, masu kallon masu girma, idan kuna tare da mu, ko na ce idan kuna bibiyan mu a cikin wannan shiri namu mai albarka, a wancan satin muna magana ne akan hanyoyin da Allah subhanahu wa ta'ala yake jarabta bayinsa. Sannan malam ya kawo mana ayoyi masu daman gaske a kan shi wannan maudu'i din, wanda ya kuma tattauna cewa Allah yana jarabta bayinsa ta hanyar alkhairi da kuma hanyar sharri, wanda su ma malam ya yi dogon bayani akan hakan. To amma mun sami tambayoyi daga gurinku masu kallo har kamar mutane biyu wanda suke neman ƙarin bayani akan cewa akan godiya, ta wani hanya ne shi bawa zai bi wajen gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. To kamar yadda kuka san al'adar shirin namu shine kafin shiga kai tsaye cikin shiri din muna fara amsa tambayoyinku, sannan sai mu ci gaba da karatun da muke yi insha Allah. To kamar ko da yaushe, yau ma malam zai fara da shi ƙarin bayanin kamar yadda kuka buƙata masu kallo masu girma, sannan sai mu shiga cikin kai tsaye cikin shirin namu da yadda Allah subhanahu wa ta'ala. To akaram kalla, kamar yadda muka gabatar cewa masu kallo sun yi tambaya cewa suna neman ƙarin bayani akan godiya, me ake nufi da ita godiya din, sannan kuma wasu hanyoyi shi bawa zai bi domin ya tabbatar da cewa ya samu natsuwa a zuciyarsa cewa yanzu na gode wa Allah maɗaukakin sarki.
Na'am. Haka ne. Haka ne. Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. وأفضل صلوات الله وأكمل تسليماته على رسوله الذي أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين الذين أذهب الله عنهم الرجس ودهرهم تطهيرا، واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم يا رب العالمين. Yan uwa masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am.
Na alhamdulillah, muna ƙara yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya da ya ƙara nuna mana wannan rana kuma ya kamo a daidai wannan lokaci da muke gabatar da wannan karatu.
Na'am.
To da ke muna kwanaki na shahada na Sayyida Zahra salamullah alaiha,
Na'am.
za mu so mu albarkaci farkon zaman namu da hadisinta mai tsarki wanda Allah majalis ya kashi a cikin Bihar al-Anwar juz'i na 20 da 9 shafi na 116.
Na'am.
Hadisin ta ne sananne wanda ya dace da zaman da muke yi. Wato tana cewa hubbiba ilayya min duniyakum salasun take faɗa.
Masha Allah.
Wato Sayyida Zahra salamun alaiha tana cewa an samun san abubuwa a cikin duniyan nan taku abubuwa guda uku.
Na'am.
Na farko take cewa tilawatu kitabillah, wato karanta littafin Allah alƙur'ani, wanda duk abubuwan da muke gabatarwa a wannan darasa namu da muke a nan, babban madogaranmu shine alƙur'ani. Daga alƙur'ani muke faɗan abubuwan da muke faɗa.
Na'am.
Sayyida Zahra salamun alaiha take cewa an samun san abubuwa cikin duniya na, wato abubuwa guda uku Sayyida Zahra ta fi so a cikin duniyar nan. Na farko ta ce wato tilawatu kitabillah, karanta littafin Allah. Na biyu kuma ta ce wan nazaru fi wajhi rasulillah, da kuma kallon fuskan manzo mai tsira da aminci.
Na'am.
Na kuma ta ce wal infaqu fi sabilillah, sannan kuma da ciyarwa ta tafarkin Allah, wato tana so ta ga ta bayar.
Masha Allah. Na'am.
Wannan kuma abu ne wanda yake sananne, Allah subhanahu wata'ala ya yabe su, wanda yake ce musu wa yut'imuna da'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira.
Miskina. Na'am.
Sai da suna cewa Sayyida Zahra salamullahi alaiha, Allah yana ba da labari me suke nema a wannan cewar tasu. Suke cewa inna ma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamdarira.
Innama nut'imukum liwajhi Allah jaza'an wala shukura yawman. Na'am.
To Sayyida Zahra salamullahi alaiha wannan abu da ta faɗa tabbas rayuwarta ta nuna haka, ba wani abu ne wanda yake kawai a karanta a littafi idan a kuma rayuwarta a ga ba haka ba. A'a, masoyin manzo mai tsira da aminci ne. Duk duniyar nan ba wani mutum a doron duniya da yake son manzo mai tsira da aminci ko kuma manzo mai tsira da aminci yake son shi kamar yarsa wacce take ita ɗaya tal ya bar duniyan nan ya batta, wato Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Na'am.
Sannan masaniya alkur'ani ce Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Duk maganinta musamman hudubobinta za ga cewa daga tayan magana ɗaya ɗaya biyu za ga yawanci za ga tana iktibasi ne da alkur'ani.
Na'am.
Wato ko ta karanto aya alkur'ani akan wata mas'ala, ko kuma a cikin magana ta mata iktibasi daga alkur'ani, wato wa'insu kalmomi na qur'ani, wa'insu jimloli na qur'ani za ga ta haɗa ta yi magana da su.
Na'am. Na'am.
Wanda wannan sananne ne, za mu ga Fidda wacce take mai aiki ce a gidan baiwa Sayyida Zahra salamullahi alaiha. An ce ta ɗauki shekaru masu daman gaske kawai magana ta da alkur'ani take, saboda ta zauna a gidan da ake saukar da wahayi.
Masha Allah. Alqur'ani.
Yawwa.
Na'am.
To wannan kenan. Sayyida Zahra salamullahi alaiha ba wanda manzo mai tsira da aminci yake so kamar ita. Manzo mai tsira da aminci ya so ta, ya nuna mata so, har ma ya zama na cewa yana son duk wanda yake so, yake ce ina son duk wanda yake son yata Fatima. Sannan ni mai faɗa ne ko kuma mai yaƙi ne ga duk wanda yake ƙiyayya ko kuma ya zalunci yata Fatima salamullahi alaihi.
Na'am. Alaiha. Na'am.
Wato kaga wannan ba ƙaramin abin lura ba ne wanda ya kamata a tsaya a irin wannan gaba ɗin a ɗan ce wani abu akan Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Na'am.
Amma dangane da abin da ya shafi karatunmu a zaman da ya gabata, mun ɗan taɓo waɗansu abubuwa wanda suka shafi wato hanyoyi da Allah Maɗaukakin Sarki yake bi yake jarraba bayan shi.
Na'am.
Daga ciki mun karanto ayar da take nuna mana cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana faɗa yake cewa hanyoyin da yake bi yake jaraban bayan shi shine cewa akwai hanyoyi ko na alkhairi ko kuma hanyoyi na shari.
Ko na sharri.
Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un.
Fitna wa ilaina turja'un.
Yawwa, ka gani? To akwai bayan Allah da suka nemi a ƙara yi musu bayani akan menene hakikanin ita wannan godiya, ko kuma a'a mutumin da Allah ta'ala ya bashi wani abu na farin ciki, to abin da zai shine gode wa Allah.
Na'am.
To gode wa Allah nan kawai ta fatan baki ake, ko kuma akwai wasu hanyoyi daban wanda in mutum ya waɗansu ayyuka suke nuna cewa ya gode Allah, wanda insha Allah za mu gani.
Na'am.
Sannan akwai wanda ya tambaya ya cewa to in mutum Allah ya bashi abu kuma ya rasa, shi ma gode masa zai yi. To kaga waccan aya ta cikin suratul Baqara wacce makaranta, Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamara wa bashir sabirin. Allah ta'ala ya ce su wane waɗannan sabirin din wanda Allah ta'ala ya ce a musu bushara? Allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kaga mutum in ya rasa nau'i ne na musiba, ya danganta da irin abin da ya rasa. Za a iya rasa rai kamar yadda Allah faɗa, wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat. Wani makusancin shi zai rasa, kaga wannan sai ce mai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani a amfanin gona yayi sai ya zama cewa bai yi kyau ba, shi ma an ya gani zai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ta ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Waɗannan masu faɗan cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, cewa mu mallakan Allah ne kuma zuwa gare shi za mu koma, to waɗannan su ne wanda yake abin nan gaisuwa ta Allah maɗaukakin sarki ta tabbata a kansu, kuma waɗannan mutanen su ne shiryayyu. Haka Allah maɗaukakin sarki ya faɗa. Saboda haka
idan mutum kamar sun cinye jarabawa,
yau sun cinye jarabawa, to sun ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ba zo suna yin raki ba ko wani abu da ya kama da haka, ko kuma su ɗora wani misali. Sai dai idan ta tabbata, misali mutum ya amfani gonar shi an ji an bata masa amfanin gonar shi, wannan shi ma zai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma kaga ba Allah ba ne ya jarrabe shi, ba Allah ba ne ya kawo masa, a'a waɗansu ne daga cikin mutane suka masa me, suka masa mugunta. To irin waɗannan abubuwa. Amma zai iya yiwuwa ya yi amfanin gonan shi, waɗansu dalilai ko waɗansu ƙwari sun zo sun cinye masa, ko kuma a'a ruwa ya yi wa amfanin gonan nashi yawa, wanda amfanin gonan da baya buƙatar ruwa da yawa ya zama na cewa bai samu wani amfani ba. To kaga wannan duk za a ce jarabawa ce daga Allah maɗaukakin sarki. Ko kuma fari, an yi amfanin gonan amma kuma ba ruwa isasshe da ya sa har ya kai ga yadda za a amfana da shi. Kaga wannan duk jarabawa ce daga Allah maɗaukakin sarki. Mutum ya samu kanshi sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan misali na bayar, kuma misdaki ɗaya daga cikin masadik ne. Zai iya yiwa wani a'a ɗan kasuwa ne yayi asara, zai iya yiwa wani ɗalibi ne bai ci jarabawa ba, duk zai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato sai ya koma ga Allah maɗaukakin sarki, ya tsaya ya tunani ga ta ina aka samu matsala, in wani abu ne wanda yake takaita da kanshi ne, sai ya ƙara zaki dantse ya abin da ya kamata. Kaga wannan a taƙaice mun ba wancan bawan Allah da yake cewa idan ko mutum ya rasa me ya kamata, godiya zai kome. To abin da in aka rasa a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, idan aka samu kuma sai a ce alhamdulillah. Wannan a taƙaice kenan. To a nan akwai hanyoyi kuma da shi ma tambaya ce, waɗansu hanyoyi za a bi a gode wa Allah madaukakin sarki. Na farko akwai godiyar Allah da ake yi ta hanyar wato aiki banda fatan baki. Yanzu zan fara da na aiki. Ana bin hanyoyi wajen gode wa Allah madaukakin sarki ta hanyar yin aiki. Wannan idan muka koma cikin suratu Saba, za mu ga wannan aya ɗin, da fatan za a haska mana wannan sura ɗin a cikin suratu Saba aya ta 13. Allah maɗaukakin sarki ya ambaci baiwa da falala da yawa annabi Dawud alaihi salam da kuma annabi Suleiman. To gabaki ɗaya da Allah ya musu baiwa waɗannan annabawa ɗin. A wannan aya Allah ta'ala ne cewa ya amaluna lahu ma yasha'u min mahariba wa tamathila wa jifanin kal jawabi wa qudurir rasiyat. Sai Allah madaukakin sarki, kaga waɗannan abubuwa duk baiwa ne da Allah subhanahu wataala ya yi wa annabi Suleiman, ya masa wannan baiwa ɗin da kuma ayar da ta gabace ta. Amma abin da nake so shine ƙarshen aya ɗin, inda Allah ta'ala yake cewa i'malu ala Dawuda shukran wa qalilun min ibadiyash shakur. To kaga a nan Allah madaukakin sarki ya ambato irin baiwa da kyauta da yawa annabi Suleiman da shi da mahaifin shi Dawud. To a nan sai Allah ta'ala ke cewa i'malu ala Dawuda shukra, wato ku ƴaƴan Mutanen Dawuda, wato 'ya'yan gidan Dawud, Dawud da shi da Suleiman, su Allah Maɗaukakin Sarki yake nufi.
Na'am.
To ku yi aiki, aikin da zai nuna cewa lallai kun yi godiya da irin baiwar da muka muku. Amma Allah Maɗaukakin Sarki sai yake zargin, wato sai yake yaban kaɗan daga cikin bayinsa, yake cewa wa qalilun min ibadiyash shakur.
Na'am.
Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa kaɗan ne da kuma kaɗan ne daga cikin bayina wanda suke yin, wato wanda suke masu godiya ne.
Na'am.
To a nan hanyoyi da Allah ta'ala yake so bawa ya gode masa shine akwai hanyoyi yin aiki na alkhairi, ayyuka na alkhairi. Shine Allah ta'ala yake faɗa dai dangane da Annabi Dawud, wa amalu saliha, wato ku yi aiki nagari.
Na'am.
Ta hanyar yin wannan aiki nagari ɗin shine Allah yake nuna cewa bawa ya gode wa Allah Maɗaukakin Sarki akan wata baiwa da ya bashi.
Na'am.
Tabbas Annabi Dawud da Annabi Suleiman, Allah Maɗaukakin Sarki lallai ya fifita su a cikin annabawa, ya musu abubuwa masu yawan gaske. Annabi Dawud daga cikin abin da Allah ya basa shine maƙeri ne, yana ƙera abubuwa da ƙarfi, Allah ya hore masa ƙarfi. Haka ma Annabi Suleiman, daga ci Annabi Suleiman irin baiwar da Allah ta'ala ya masa shine ya hore masa iska. Allah ta'ala na cewa guduwa shaharun warwawa shahar.
Shahar. Na'am.
Ya zama na ya hore masa iska. Iska tana yin tafiya da Annabi Suleiman da safe, tafiyar safe. In ta wannan tafiyar safen zuwa wato tsakiyar rana shine safe.
Na'am.
Bayan sallah azhar za a ce masa shi kuma wannan yamma ne. To wannan tafiyar da za ta yi na kusan awa 6 to daidai yake da tafiyar wata ɗaya. Haka man za ta yi tafiyar yamma, Annabi Suleiman da inda yake so ya je da shi iska za ta ɗauke shi. Tafiya da za a yi kawai na safiya to daidai take da tafiyar wata ɗaya akan doki da raƙumi. To Allah ta'ala daga cikin irin baiwar da Allah ta'ala yi wa Annabi Dawud da irin waɗannan. Sannan aljanu suna aiki a wajen shi, wato Allah ta'ala ya hore masa aljanu, duk abin da yake so su yi za su yi. To kaga sai Allah ta'ala ya ce tunda wannan baiwar da na muku, sai yake ce i'malu ala Dawuda shukura.
Shukra.
Wato ku 'ya'yan Dawud, ku dangin Dawud, ku mutanen gidan Dawud, to ku yi aiki. Wannan aikin wanda zai nuna cewa kun gode akan ni'imar da Allah Maɗaukakin Sarki ya muku ta hanyar yin alkhairi, wa amalu saliha.
Na'am. Saliha. Na'am.
A nan kaga kenan a nan gode wa Allah akan ni'imar da ya yi wa mutum. Idan Allah ya yi wa mutum baiwa ta dukiya ko kuma ya bashi wani mulki, kamar yadda muka faɗa a zama mu da gabata, qulillahumma, ko muka faɗi wacce aya ta cikin suratu Ali Imran, qulillahumma malikal mulki tu'tul mulka man tasha.
Na'am. Ali Imran. Na'am. Man tasha.
Mun karanto wannan aya din. Allah ta'ala duk wanda yake da mulki Allah ta'ala ya bashi mulkin nan. Amma sannan da abin da zai yi bayan an bashi mulki din, duk akwai dokokin Allah Maɗaukakin Sarki a ciki. Idan mai mulki ya zo ya yi wani abu wanda yake ba shi Allah yake so ba, to kada ya ce Allah ne ya bashi mulki, ya amfani da wannan Allah ne ya bashi mulki, sannan kuma duk wani abu da ya yi na son zuciyar shi wanda ran shi yake so, ya ce shi ma horewa ce ta Allah Maɗaukakin Sarki.
Na'am.
Allah ya baka mulki, to ka zama irin yadda Annabi Dawud ko Annabi Suleiman ya yi, yadda ya amfanar da al'umma, ta yadda ba shi ba kan shi ya azurta ba.
Na'am.
A'a, yanzu amana ce aka bashi ta al'umma da suke ƙarƙashin shi. Ba ruwan shi da bambancin ƙabilarsu, ba ruwan shi da bambancin jam'iyya, tunda siyasa ake yi mafi aksari.
Na'am.
Ba ruwan shi da cewa wancan musulmi ne yana da aƙida kaza, ni kuma ɗan aƙida kaza ne. A'a, wannan dukiya ce ta me?
Baitul mal.
Dukiya ce ta duk wani wanda ake ce masa ɗan ƙasa.
Na'am.
Wajibin shi ne duk abin da wannan ɗan ƙasan yake buƙata don ya yi rayuwa, shi ma a masa.
Shi ma ai masa.
Idan ko mutum bai ba, to Allah Maɗaukakin Sarki sai ya tambaye shi gobe kiyama. Allah ta'ala na shafa wallahi la nas'alannahum ajma'ina amma kanu ya'malun. Allah ta'ala yana rantsuwa zai tambayi dukkan mutane akan abubuwan da suka yi gobe kiyama. To kaga iko da mutum yake da shi daidai da ikon da yake da shi. In mutum ne a gaban iyalin shi, a cikin gidan shi, ikon da yake da shi, to akwai nauyi na wannan iyalin nashi da ya hau kan shi, da matar shi da 'ya'yan shi da duk wanda yake ƙarƙashin shi, to dole ne ya sauke wannan nauyi din.
Na'am.
Idan malami ne shi ma mai karantarwa, akwai nauyi da yake kan shi na wannan ɗalibai din, wajibin shi ne sauke wannan nauyi din. Idan mai mulki ne a ƙaramar hukuma ko jiha ko ƙasa gabaki ɗaya, ko wani mai wani iko mas'uli ne, cewa an ba shi ko shugaban kula da ruwa da al'umma za ta yi amfani da shi ta sha don ta yi rayuwa, ko an ba shi shugaban da al'umma, wato an ba shi shugaban da yake kawo wuta ta wacce al'umma su ga haske su yi amfani da ita domin su yi rayuwa, ko an ba shi shugaba mai kula da hanyoyi da gine-gine, ko an ba shi shugaba mai kula da harkar noma ko harkar tsafta ko harkar lafiya, to hanyar da zai nuna cewa ya gode wa Allah da wannan matsayi da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi shine amana da aka bashi ya sauke ta.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kada ya ɗauka cewa wannan mas'uliyanci da aka bashi, nauyi da aka ɗora masa, wata dama ce da zai azurta kanshi.
Wata dama ce. Na'am.
Muddin mutum ya yaka, to ya kafirce wa ni'ima da Allah Maɗaukakin Sarki ya masa, kuma Allah ta'ala zai tambaye shi.
Sannan kuma bai yi godiya ba, bai gode ba.
Bai yi godiya ba, shine ya kafirce.
Na'am.
Tunda Annabi Suleiman yake cewa haza min fadli rabbi liyabluwani a ashkuru am akfur.
Rabbi a ashkuru am akfur. Na'am.
Wannan mulki da Allah ta'ala ya bani Annabi Sulaimana, da duk wani mutum da zai wannan mulki a wannan doron duniya yanzu bai ka isa ya kai mulkin Sulaiman alaihi salam ba.
Gaskiya ne.
Amma Annabi Sulaiman wannan bai sa shi yayi girman kai ba. Da yayi, annabin Allah ne, ba zai yi ba, tsarkakakke ne, amma da yayi da Allah ta'ala sai ya ba mu labari. Amma Annabi Sulaiman yake cewa wannan dama da Allah ya bani to jarabawa ce daban, saboda ya jarraba ni ya gani cewa ni mai godiya ne ta wajen yin abin da ya dace, ba ko in ce alhamdulillah da baki ba, wannan shi ma yana zaman kanshi. Amma ina amfanin ka ce alhamdulillah da baki amma an baka nauyin al'umma yana hannunka baka sauke wannan nauyin ba. Ya kamata mutane su yi kansu faɗa, wannan rayuwar kwana nawa ce ga baki ɗayanta? Kwana nawa kai ka fara jin daɗin duniya ɗin? Sannan kwana nawa mutum zai yana jin daɗin wannan duniya ɗin?
Na'am.
Kafin ya fara jin daɗin ta kwana nawa yayi? Sannan da ya zo ya fara jin daɗin ta, ita wannan duniya ita ma kwana nawa zai yi?
Kwana nawa zai yi
Ba za ta dawwama ba. Sannan kuma duk lokacin da mutum ya zo mutuwa, duk abin da ya yi sai an taro masa shi ya kalle shi.
kafin fitar rai?
Kafin fitar rai, duk abin da ya mutum sai an taro masa shi ya gane shi, kuma Allah ta'ala sai ya tambaye shi. Saboda haka mu shiga taitayin mu, musamman wanda suke da nauyin al'umma a kansu. Rayuwar mutane gabaki ɗaya tana hannunka, iliminsu yana hannunka, abincinsu yana hannunka, tsaronsu yana hannunka, lafiyarsu tana hannunka. An baka wannan amana, maimakon ka sauke ka iya ƙoƙarinka wajen saukewa, ka zo ka yi abin da ka ga dama. To duk da wannan Annabi Suleiman abin da ya yi ya tabbata a ruwaya, sauran annaba sai sun shekara 500 da shiga aljanna tukun shi zai zo shiga aljanna.
500.
500, ruwayoyi sun tabbata. Kuma rayuwar can ba irin ta wannan duniyar ba. Alfu sanatin mimma ta'udun.
Mimma ta'udun.
Shekara ɗaya ta can kamar shekara 50,000 ne ta wannan duniya da.
Haka sai ya yi shekara 500.
Yawwa, to wannan kenan. Kaga hanya ta farko da ake gode wa Allah shine amfani da wannan ni'ima din da Allah ya bayar wajen sauke nauyin da yake kai mutum, da aka ɗora mutum a kan shi.
Na'am.
In ilimi ne aka ɗora kan shugaban ilimi, to zama cewa lallai ka yi ƙoƙari ka ga an sami ilimin nan, duk hanyar da za a bi ilimin nan cikin sauƙi. Ya zama cewa kawai yanzu mutum wahalar da zai sha shine cewa ya zo na yi karatun shine wahala, amma bayan da za a ba shi karatun ba, ba wani abu wanda ke zai hana shi kuma ya karatu din ba.
Idan ruwan sha aka ce ka samo wa mutane, to ka yi ƙoƙari ka ga cewa kowa ruwan shan nan mai kyau mai tsafta ya wadace shi. Idan hanya aka baka kula da ita, ka ga cewa hanyar nan ta tafi daidai, ba wani rami akan hanya. Sannan garuruwan da ba su da hanyoyi, yi ƙoƙari a samu musu hanyoyi masu kyau. In harkar tsaro aka baka, yi ƙoƙari ga kowa ya yi bacci a gidan shi lafiya lau.
Na'am. Lafiya.
Mutum in zai yi tafiya cikin dare ya ta baya tunanin cewa wani zai tare shi. To abin ban mamaki, an ba shi mas'uliyancin kula da tsaro ɗin, bai samar da tsaro ɗin ba, kai balma abin da ya ƙirƙiro rashin tsaro ɗin ne.
Subhanallah.
To gobe mutum me zai ce da Allah maɗaukin sarki? Allah ta'ala a cikin duniyar nan gabaki ɗaya kaf ba wanda yake so irin bawan shi mutum. Duk mutumin da ya hana bayan Allah su yi rayuwa mai kyau, to ba shi ba rahamar Allah maɗaukakin sarki. Ko da kuwa mas'uliyanci aka ba shi, akwai mutum miliyoyi a ƙasar shi, yana damar da zai yi wa gaba kowa a isan masa da abin da yake buƙata. Ya zama na cewa akwai waɗansu mutane an musu ba yi wa waɗansu ba, ko kuma an yi wa gabaki ɗaya duka sai mutum ɗaya aka ƙi masa da halin da za a masa, to shi ma mutum ba zai wanye lafiya ba. Allah sai ya tambaye shi akan wannan.
Akan shi wannan mutum ɗaya ɗin.
Akan wannan. To saboda haka ana gode wa Allah madaukakin sarki ta hanyar yin aiki.
Na'am.
I'malu ala Dauda, i'malu ala Dauda shukura.
Dawuda. Na'am.
Wato ku yi aiki ku 'ya'yan Dawud domin ku gode, ku nuna sha kun gode wa Allah akan irin ni'imar da ya baku.
Na'am.
Abu na biyu shine wanzuwa akan abubuwan da suka sabbaba Allah maɗaukakin sarki yau mutum wannan baiwa ɗin.
Na'am.
Misali, mutumin da ya zama cewa shi mai ilimi ne, ta yaya ya sami ilimin nan? Ta hanyar zuwa makaranta da lizimtan malamai da yin muɗala'a ko da mubahasa da haƙuri da daurewa da duk irin abin da ya same shi akan ilimi ɗin nan da yawan karatu ɗin.
Na'am.
Saboda me? Saboda ya kai hadafi babba wanda yake gaban shi, shine cewa ya san yadda zai bauta wa Allah maɗaukakin sarki, ya sallama wa Allah 100%, kuma ya taimaka wa al'umma wajen ta gane me saboda me Allah maɗaukakin sarki ya halicce ta.
Na'am.
In malami ne kenan. Da shiryar da al'umma akan abin da ya kamata su yi wanda zai cece su duniyarsu da lahirarsu.
Na'am.
Haka malami ya kasance, wato ya san duniyar shi, ya san lahirar shi, ya gaya zai wani irin shiryar da mutane zai wajen yanda za su yi rayuwa mai kyau.
Na'am.
Wannan aikin malami ne, ya shiryar da su ya za su bauta wa Allah maɗaukakin sarki. Ya zama da cewa wannan dama da Allah maɗaukakin sarki ya bashi dama ce wacce yake zai yi mai zai kawo ci gaba a wajen al'umma, ba ya kawo ci baya ba wajen rarraba kan al'umma.
Ci baya ba.
Idan yi haka, kaga wannan yana nuna menene? Yana nuna cewa wato ya gode wa Allah maɗaukakin sarki
Da ita wannan baiwa.
da wannan baiwa din. A cikin suratu Ali Imran aya ta 123 akwai shigen irin wannan aya din da makaranta na abin da ya shafi dalilin ni'ima da Allah madaukakin sarki wa Annabi Suleiman da mahaifin shi Dawud.
Na'am. Na'am.
Ya zama na cewa Allah ta'ala ce su yi godiya ta hanyar yin ayyuka. To a cikin suratu Ali Imran, da fatan za a haska mun, Allah madaukakin sarki yana faɗa wa laqad nasarakumullahu bi badarin wa antum azilla fattaqullaha la'allakum tashkurun.
Alhamdulillah. Na'am.
Anan Allah madaukakin sarki yana faɗawa mumine wanda suka kasance tare da manzo mai tsira da aminci ke cewa lallai Allah madaukakin sarki, lallai Allah ya ba ku nasara a Badar, yaƙin Badar, a lokacin da kasance ku ba kowan kowa ba ne, kuna cikin kaskanci.
Na'am.
To me ya kamata ku yi? Sai Allah ta'ala ke ce fattaqullaha la'allakum tashkurun.
Tashkuru.
Anan abin da za ku shine cewa ku ji tsoron Allah. Jin tsoron Allah shine yake nuna cewa kun gode wa Allah maɗaukakin sarki da ya muku wancan taimakon, ya ba ku wancan nasara dan abada.
Na'am.
Jin tsoron Allah da yin abin da ya dace da rashin nuna girman kai da jiji da kai cewa yanzu muka yi nasara, ku ringa nuna kafirai cewa ku ka samu nasara akan su, na wajen yin nuna musu fifiko da girman kai. Rashin yin wannan da Sallama al'amura zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, wannan yake nuna cewa kun gode wa Allah akan waccan baiwa da ya muku.
To akan kalla za mu je hutun rabin lokaci.
Na'am, insha Allah.
To masu kallon mu masu girma, muna fatan kuna tare da mu kuma kuna jin daɗin wannan karatu da ake shayar da mu. Insha Allah muna fatan za ku dakace mu, za mu je hutun rabin lokaci insha Allah. To alhamdulillah, masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri namu mai albarka. To akan kalla kun karanto aya kuna sharhi kuma zai zamto lokacin mu ya riga ya ƙare.
Sosai, sosai. Haka ne, haka ne.
Mu tafi hutu, muna fata za ku ci gaba daga yadda kuka tsaya insha Allah.
Eh, to insha Allah. Muna magana akan hanyoyin da ake gode wa Allah.
Na'am.
Daga ciki shine jin tsoron Allah. Kaga wannan da hanya aiki ne. Wato ka ji tsoron Allah akan wata nasara da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka ko ya ba wa wa'insu gungun mutane, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa mana a cikin Suratu Ali Imran aya ta 123.
Na'am.
Walaqad nasarakumullahu bi badarin wa antum athilla fattaqullaha la'allakum tashkurun.
Bi badarin.
Ku ji tsoron Allah, tabbas idan ku ji tsoron Allah kun gode masa. To kaga a nan tsoron Allah ya yi daidai da godiya akan ni'ima da Allah Maɗaukakin Sarki da nasara da Allah Maɗaukakin Sarki ya bawa muminai da suka kasance tare da manzo mai tsira da aminci.
Na'am.
To wannan a kuma kowane aiki kuma a kowane zamani, matuƙar mutum ya samu nasara to sai ya ji tsoron Allah wajen kiyaye wato umarnin Allah Maɗaukakin Sarki da kuma wato aikata abin da Allah yake so da kuma barin abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake so, da kuma tunani akan dalilai. Mutum ya tsaya ya tunani, me na yi Allah Maɗaukakin Sarki ya bani wannan nasara ɗin. Kada ya zama cewa wannan nasara da mutum ya samu a kowane ɓangare na rayuwar shi ya zama cewa kuma wannan abu ne wanda zai sa masa gururi da girman kai da kallon waɗanda su ba a ba su wannan ni'ima ɗin ba, ya dinga kallo cewa ya ringa ci ko a zuciyar shi ne haramun ne, ya nuna cewa ya fi su ko a cikin zuciyarsa, balle kuma ya yi a aikace.
Na'am.
Wato samun nasara akan dukkan al'amura a ɓangarori na rayuwa, Allah shi yake ba da wannan nasara ɗin. To mutum ya kamata ya ƙara shiga taitayin shi, ya ƙara iltizami da wato kiyaye duk wani abu da Allah ta'ala ya hana shi ko mun kankanta shi ne, da kuma yin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci mutum da ya yi shi.
Na'am.
Wannan kenan. Idan muka koma cikin Suratun Naml, aya ta 19, za mu ga Allah Maɗaukakin Sarki abin da yake cewa dangane da wato godiya akan ni'ima, wanda yake wannan shine abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake so. Da fatan za haska mun a nan. A farkon ayar Allah Maɗaukakin Sarki yana ba mu labari dangane da Annabi Suleiman ne.
Na'am.
Fatabassama ko fatabassama dahikan min qawliha wa qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan taradahu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin.
Na'am. Na'am.
To a nan Allah subhanahu wa ta'ala Annabi Sulaimana yana faɗa wa qala rabbi awzi'ni.
Na'am.
Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wa Annabi Sulaimana baiwa. Nan yana daga cikin baiwar da Allah ya masa shine maganar tururuwa da ya ci. Tururuwa mai ta faɗa a nan, tururuwa take cewa da 'yan uwanta ko qalat namlatun ko hatta iza atau ala wadin namli.
Na'am. Na'am.
Wato Annabi Sulaimana da shi da wanda 'yan tawagarsa suka zo inda gidan tururuwa, kiramin tururuwa.
Na'am.
Sai qalat namlatun, wato ɗaya daga cikin su waɗannan tururuwa ɗin wanda ce shugabar su ce, ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum La yahdimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun.
Wa junudu.
Wato suke cewa ku shiga cikin gidajenku kada Annabi Sulaiman ya kakkarya, tattaka ku kakkarye da shi da sojojin shi ba tare da sun san sun yi haka ba. Allah ta'ala yake ba mu labarin Annabi Sulaiman ce
Tabassama dahikan.
fatabassama dahikan min qawliha, ko?
Na'am.
Annabi Sulaiman yayi murmushi mai dariya dangane da abin da ya ji ta faɗa. Sai Annabi Sulaiman yake cewa rabbi auzi'ni. Wato wannan ni'ima da Allah madaukakin sarki wa Annabi Sulaiman, har yana jin maganar ɗaya daga cikin waɗannan ƙwaruka ɗin, yana jin maganar ƙwaruka da sauran madabbobi ba ita ba. Sai Annabi Sulaiman yake cewa ya Allah, kamin ilhama, wato kamin tawfiki na kasance mai godiya akan ni'imar da kamun akan kaina da kuma iyayena, mahaifiyata da mahaifina.
Na'am.
Sannan ko wa ana a'mala salihan taradahu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Sannan kuma in yi aiki mai kyau, i'malu ala Dawuda shukura wa amalu saliha.
Shukra.
Wato wa an a'mala salihan taradahu, sannan kuma akan wannan ni'imar dai da kamun ya zama cewa na yi wani aiki wanda yake za ka yadda da wannan aikin, wato aikin da ka yadda da shi, aikin da kake son shi.
Na'am.
Saboda me? Saboda wannan ni'ima da baiwa da Allah Maɗaukakin sarki yawa Annabi Sulaimana da shi da mahaifiyar shi mutuniyar kirki da kuma mahaifin shi wanda yake annabi.
Na'am.
To kaga wannan kenan hanyoyi da ake bi a gode wa Allah Maɗaukakin sarki shine akwai hanya ta aiki.
Na'am.
Wato hanya ta aiki. Aiki ɗin nan kuma yana da wato nau'ika kala-kala. Cewa ni'ima da Allah ya baka, in nauyi ya ɗora maka, ya zama cewa ka kyautatawa waɗanda aka ɗora maka wannan nauyin nasu a kanka, kai abin da wato ya kamata kai.
Na'am.
Annabi Suleiman mutumin kirki ne, Allah Maɗaukakin sarki ya yabe shi. Wannan dama da ya samu ta mulki, ta kula da mutane, aljanu suna ƙarƙashin shi, sauran dabbobi suna ƙarƙashin shi, amma bai zalunci kowa daga cikinsu ba.
Dabbobi. Na'am.
Annabi Sulaimana ya yi abin da ya dace, shi sa Allah ta'ala ya yabe shi. To a nan kada ya zama cewa wata dama da mutum ya samu, musamman masu karantarwa, ya zama cewa wannan dama ce da za su kawo rarraba a cikin al'umma. Ko da waɗanda suke rayuwa da su, al'umma da suke cikinsu, ya zama na cewa ba irin fahimtar su ɗaya ba, ta hanyar cewa ba irin addini ɗaya suke yi ba, ko kuma a addini ɗaya suke amma akwai bambanci na fahimta.
Bambancin aƙida. Na'am.
Ya zama na cewa shi malami duk inda yake zama na cewa maganganunsa da yake yi, ya zama cewa har wanda ba irin aƙidar shi yake ba, ya zama na cewa yana jin daɗi, zai amfana da wannan abin da yake, wato ya zama kamar likita.
Zai saurara, zai amfana. Na'am.
Likita mai ba da magani, in ya ba da magani kowa yana amfanuwa da wannan maganin da yake bayarwa, kowa yana amfanuwa da shi.
Na'am.
Yaro ya amfani da shi, tsoho ya amfana da shi, ɗan ƙabilar shi ya amfani da shi, ɗan garin shi ya amfani da shi, wanda ma ba ɗan garin shi ba, ba ɗan ƙabilar shi ba ya amfana da shi. Kowa za ga ya amfani da shi. To haka ya kamata a ce malamin addinin musulunci duk inda yake, ki zama na cewa magana shi kowa zai amfana da ita. Wani abin da ya kamata kenan, kada ya zama da shi akwai ɓangaranci a ciki.
Na'am.
Sannan haka ma mai mulki duk inda yake, ya zama da cewa inda yana mulki to kowa da yake wannan ƙasar da yake mulki to kowa nashi ne. In mulkin dimokuraɗiyya ake, ya zama da cewa har wanda bai zaɓe shi ba ya zama da cewa yana jin daɗin mulkin shi, ya zama da cewa yana sauke nauyin shi da yake kan shi.
Mulkin nasa. Na'am.
Ya zama da cewa kullum su ga cewa ya za a al'umma ta zauna lafiya. Duk wani abu da zai kawo al'umma zaman lafiya da ci gaba, to duk wanda yake da nauyi a kan shi na jagorancin al'umma, a siyasa ne, mulkin dimokuraɗiyya ko mulki ne na wanda ake gada, to wajibin shi ne ya sauke nauyin da yake kan shi. Idan ko bai sauke ba, to.
Allah Maɗaukakin Sarki zai tambaye shi. Haka ma magidanci duk inda yake, wajibin shi ne sauke nauyin da yake kan shi. Mun ga Annabi Sulaiman alaihi salam yana yi wa iyayen shi addu'a, iyayen sun ba shi tarbiyya a matsayin shi na annabi, mahaifin shi annabi, har yana cewa yana gode wa Allah ta'ala akan ni'imar da ya masa da kuma ni'imar da ya yi wa iyayen shi, saboda me yana koma shi ma zuwa ga iyayen shi.
Na'am.
To wannan kenan. Sannan akwai godiya da fatan baki.
Na'am.
Godiya da fatan bakin nan shine mutum ya ce alhamdulillah, shukran lillah, hamdan lillah.
Na'am.
Duk waɗannan kalmomi ne na Godiya bayan aiki kenan, hanya ta biyu kenan.
godiya.
A nan idan muka koma cikin suratu Baƙara aya ta 185, za mu ga abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗa dangane da yin godiya, wato hanyoyi da ake bi ake godewa Allah Maɗaukakin Sarki. Da fatan za a haska mana. Ayar tana magana akan wato Ramadan ne. Allah ta'ala na cewa shaharu Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun.
Na'am. Tashkurun.
Kaga Allah Maɗaukakin Sarki wannan rangwami da yawa mutane yana magana kan wato shi wata ne na Ramadan wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da Alkur'ani a cikin shi. Wannan Alkur'ani din akwai shari'a da kuma bayyana, wato bayyana ita shari'a din, wato yake bambancewa tsakanin abin da yake daidai da wanda ba daidai ba. Sannan duk wanda ya kasance har Ramadani ya riske shi, watan Ramadana, yana mai zaman gida ba matafi ba kuma lafiyar shi kalau, to ya azumci wannan watan Ramadan ɗin gabaki ɗayan shi.
Na'am.
Amma idan ya zamanci akwai matsala ta rashin lafiya ko ta tafiya, to ya rama waɗannan ranaku da ya yi lokacin da yake fama da wannan uzurin na tafiya ko na rashin lafiya, ya rama a wani watan wanda ba na Ramadana ba.
Na'am.
Me yasa Allah Maɗaukin Sarki ya faɗa haka? Saboda yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra.
Bikum al-yusra. Bikum al-usra.
Allah Maɗaukin Sarki yana nufin wato ya sauƙaƙa muku ne, baya nufin ya ƙuntata muku. To walitukmilul iddata, waɗancan azumin da baku yi ba to ku cika shi. Abin da baku azumta ba saboda rashin lafiya ko tafiya ko wani dalili wanda shari'a ta yadda mutum kada ya azumi, to sai ya rama shi a wani watan da ba watan Ramadan ba. Allah Maɗaukin Sarki ce walitukabbirullaha ala ma hadakum. Wannan shari'a da Allah Maɗaukin Sarki ya muku, to ku girmama Allah Maɗaukin Sarki, wala'allakum tashkurun. Sannan kuma tsammanin cewa za ku zama masu yin godiya ta hanyar girmama Allah Maɗaukin Sarki. Wato girmama Allah da karɓan wannan hukunci ɗin da ya yi, to alama ce ta me? Ta gode wa Allah Maɗaukakin Sarki.
Na'am.
To kaga hanya ta me? Hanya ta wato gode wa Allah ta hanyar me?
Gode ba Allah fatar baki.
Ta hanyar fatan baki.
Na'am.
Hanyoyi da ake gode wa Allah Maɗaukakin Sarki. To sannan a cikin suratu Bakara ɗin dai aya ta 231, ita ma yana da kyau mu karanto me wannan aya ɗin take nufi. 231 a cikin wato suratu Bakara. Ita kuma tana magana ne akan saki na mata.
Na'am.
Amma da ƙarshe Allah Maɗaukin Sarki da ƙarshe ƙarshen aya sai ke ce wazkuru ni'matallahi alaikum wa ma anzala alaikum min alkitabi wal hikmati ya'izukum bih wattaqullaha wa alamu anna Allaha bi kulli shay'in alim.
Na'am.
Wato ku tuna irin ni'imar da Allah Maɗaukin Sarki ya muku ta yanda ya saukan muku da littafi. A cikin wannan littafi ɗin Alƙur'ani akwai hukunci a ciki da kuma hikima, saboda mai wa'azantar da ku. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah na wajen Bin wannan hukunci da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa tun daga farkon aya ɗin, to ku kiyaye waɗannan hukunce-hukunce ɗin.
Na'am.
Kiyaye yin wato aikata waɗannan hukunce-hukuncen aikace shi yake nufi cewa kun gode wa Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan kenan. Sannan idan muka duba gode wa Allah da fatan baki a cikin suratul Duha, Allah na cewa wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith.
Fahaddith.
Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya maka baiwa, ya maka ni'ima, to ka faɗa cewa Allah Maɗaukakin Sarki ga irin baiwar da ya min, ga irin ni'imar da ya min. Amma a babin godiya, ba a babi na wanda ke faɗawa ba cewa ka fi su, kai Allah ya fifita ka da wani abu wanda yake bai fifita ka da su ba.
Na'am.
Ko musulunci ne, Allah ta'ala ya fifita mutum da musulunci, waɗansu su ba su fahimta ba saboda waɗansu dalilai, ba yana nufin cewa kafi waɗancan ba ne a wajen Allah Maɗaukakin Sarki, ya fi son ka shi sa ya sa ka fahimci musulunci. A'a, waɗansu dalilai ne suka sa haka. To wannan gode wa Allah da fatan baki. Akwai gode wa Allah kuma da me? Da zuciya.
Na'am.
Wanda mun karanto shi irin wannan aya, ayar da Annabi Suleiman cikin suratul Naml, suratul Naml aya ta 40 ɗin nan.
Na'am.
Qala haza min fadli rabbi liyabluwani a ashkuru am akfur.
Rabbi ashkuru am akfur.
Wannan Annabi Suleiman ya faɗi wannan abin a cikin zuciyar shi. To amma a nan idan muka koma cikin suratu Yunus aya ta 60, me Allah maɗaukin sarki yake faɗa? Shin mutane idan Allah ya musu irin waɗannan baiwa ɗin, wai mutane suna godiya, Allah ya biye suna godiya, ko kuma ya abin yake? Duk da yake Allah ta'ala ce wa qalilun min ibadiyash shakur. Haka Allah maɗaukin sarki ya faɗa dangane da abin da ya shafi Annabi Sulaiman, da yake cewa aimalu ala Dawuda shukura.
Na'am. Shukra.
Allah ta'ala ke cewa qalilun min ibadiyash shakur, wato kaɗan ne daga cikin bayina wanda suke yi me? Suke yin godiya.
Godiya.
A nan Allah maɗaukin sarki ya ƙara fassara mana waccan aya ɗin ta wa qalilun min ibadiyash shakur. Da fatan za a haska mun wannan aya ɗin a cikin suratu Yunus aya ta 60. Allah ta'ala yana cewa ma zannul ladhina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba yawmal qiyamah inna Allaha ladhu fadlin ala nasi walakinna aktharahum la yashkurun.
Na'am.
Allah madaukakin sarki yake cewa wai me zatan wanda suke kirkiran ƙarya, suke kirkira wa Allah ƙarya a ranar alkiyama. Wato a ranar alkiyama mutane da suke kirkira wa Allah madaukakin sarki ƙarya, me suke zato? Wato ba su ɗauka cewa akwai hisabi da Allah madaukakin sarki zai musu mai tsanani ba, hadda suke kirkira wa Allah ƙarya suke jingina ta zuwa ga Allah madaukakin sarki. Sai Allah madaukakin sarki yake cewa fa inna Allah, wato lallai Allah lazu fadlin ala nasi, wato lallai Allah madaukakin sarki ma'abocin yin falala ne ga mutane.
Na'am.
To tunda ku ya musu falala, kamar yadda muka gani Annabi Sulaimana yake cewa haza min fadli rabbi liyabluwani a ashkuru am akfur.
Min fadli rabbi. Na'am.
To Allah ta'ala yake cewa walakin aktharahum la yashkurun. Mafi yawan su a cikin mutane, duk da yake ni ma'abocin yi musu baiwa ne, ni'ima ne da ya kamata a ce sun gode mun ta hanyoyin da muka karanto wanda Allah maɗaukin sarki ya faɗa, ta hanyar yin aiki imalu ala Dawuda shukura wa amalu saliha, ko kuma ta hanyar yin godiya da baki, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith nan, ko kuma ta hanyar yin godiya a zuciya, hadha min fadli rabbi liyabluwani ashkuru am akfur.
Fahaddith. Na'am. Na'am.
Duk sun yi wannan ko ba su yi ba? Allah madaukakin sarki yake tabbatar mana mutane fa ba su yi ba. Walakin aktharahum la yashkurun. Mafi aksarin mutane ba sa yin godiya. Wannan ku zai tabbatar mana idan muka koma wannan a taƙaice shine amsoshin tambayoyin da aka mana a zamanmu da ya gabata.
Wanda ya gabata. Na'am.
Amma inna Allaha ladhu fadlin ala nasi walakin aktharahum la yashkurun, walakin aktharahum la yashkurun.
Na'am.
Shi Allah madaukakin sarki ma abocin yin baiwa ne ga mutane, amma mafi aksarin mutanen nan ba sa godewa. Idan muka koma cikin Suratul Fajr, za mu tabbata wannan aya din za ta fassara mana waccan aya din. Da fatan za a haska mu. Wannan ci gaba da karatunmu ne, yanzu mun koma karatunmu na satin da ya gabata.
Na'am.
Allah maɗaukin sarki yana faɗa mana a cikin Suratul Fajri aya ta 15 da aya ta 16. Allah maɗaukin sarki me yake faɗa ana? Yana ce mana fa'ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu ko wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman.
Na'am. Akraman. Na'am.
Anan idan Allah maɗaukin sarki ya jarraba mutum, jarrabawa ɗin ta alkhairi, wa nabluukum bisharri wal khairi fitna.
Wala khairi fitna. Na'am.
Allah maɗaukin sarki yake faɗa, za mu jarrabe ku ta hanya guda biyu, ta hanyar ayyuka wanda ranku yake so da kuma hanya wacce ranku baya so. To a nan lokacin da Allah maɗaukin sarki ya jarraba mutum, fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu, sai ce mai fa yaqulu rabbi akraman.
Akraman.
Wato a nan zai faɗa ya ce lallai Allah maɗaukin sarki ya girmama ni. Wato amma kuma shi ɗan adam idan ubangijin shi ya jarrabe shi, ya girmama shi, ya masa ni'ima, sai ya ce Allah ta'ala ya girmama ni, Allah ta'ala yana so na. A aya gaba, wa amma idza mabtalahu faqadara alaihi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanani.
Ahanan. Na'am.
Ko amma idan an jarrabe shi, ya zama shi an kuntata masa arzikin shi, ya zama shi hannun shi, aljihun shi, akawun ɗin shi, wayan ba komai a ciki, sai ya ce me?
Na'am.
Sai ya ce fa yaqulu rabbi ahanani.
Ahanan.
Shi lalle Allah ya wulaƙanta ni. Allah baya suna mutum ya tayar raki. To Allah ta'ala dama ya faɗa ai zai jarraba mu. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was thamarat.
Min al-khawf wa naqs wal anfusi wa thamarat
Amma wa bashir sabirin, su ne me?
wa bashir as-sabirin alladhina
Idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmatun wa ulaika humul muhtadun.
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un salawatun min rabbihim wa rahma. Na'am.
Amma wanda zai ce fa yaqulu rabbi ahanani, baya daga cikin masu allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ba shi daga cikin su.
Qalu.
Wannan kenan. To saboda haka yana da kyau, tunda dama Allah ta'ala ya ce zai jarraba mutum, to in mutum ya samu kanshi a cikin ni'ima ya gode wa Allah kuma ya ci gaba da kiyaye sababi na waɗannan ni'imomin da Allah maɗaukin sarki ya masa, domin ya ci gaba da dawwaman masa da me, da wannan ni'ima ɗin.
Na'am.
Idan kuma ya ƙwace ni'ima ɗin, ya bashi ya ce ya girmama shi, to yanzu in ya ƙwace ni'ima ɗin, kada ya ce ai Allah maɗaukin sarki baya san shi. Wannan in mutum ya haka bai cinye jarabawa ba.
Na'am.
In mutum ya haka bai cinye jarabawa ba. Kada ya zama daga cikin mutanen da suke ce fa yaqulu rabbi ahanani, ahanan, ko kada daga cikin wanda yake cewa lalle ubangiji ya wulaƙanta ni.
Ahanan. Na'am.
Saboda me? Faqadara alaihi rizqahu, ya me, ya kuntata masa arzikinsa, hannun shi ba yalwa, aljihun shi ba kuɗi, hannun shi ba kuɗi, akawun ɗin shi ba kuɗi, yana fama da matsaloli.
Arzikinsa.
Ya tsaya ya ga tunani ya gani me dalilin da ya sa ya shiga wannan matsala ɗin. Ya iya yin shi ga ya magance wannan matsala ɗin ta wajen hanyar neman taimakon Allah Maɗaukakin sarki da yawan istighfari. Ko istighfari yana daga cikin abubuwa da suke kawo me, suke yalwata arziki. Ko a cikin suratu Nuh
Na'am.
Na'am. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara
Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu sama alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara.
wa yumdidkum bi amwalin wa banina anhara.
Wato istighfari, mutum ya istighfari in ya faɗa da baki kuma ya ji har zuciyar shi cewa da gaske zai daina saban Allah madaukakin sarki, sai dai bisa kuskure. In yayi bisa kuskuren ma ya gano, to maza maza ya tuba. To in yana yin istighfari to lalle yana kawo arziki. Akwai sallar istighfari ma da muke da ita, wanda ta so ta kama da sallah ta Ja'far Dayyar, sallar istighfari da ake raka'a biyu.
Na'am.
To wannan ita ma tana kawo mutum ya dawwama a kanta, yana roƙon Allah kuma yana bin hanyoyi. Kada ya zama da cewa kawai mutum addu'a yake yana zaune, a'a, hanyoyi da mutum zai bi ya samu arziki ya bi su, kuma ya roƙi Allah din, ya ringa yawan istighfari, Allah da Allah zai fitar da shi daga cikin matsalar da yake ciki, kuma Allah zai kawo masa arziki.
Na'am.
To daga cikin hanyoyi da Allah ta'ala yake bi, wanda abu na ƙarshe ne zan karanta a nan, yake jarraba bayan shi, shine akwai hanyar 'ya'ya.
Na'am.
Hanyar 'ya'yan nan Allah madaukakin sarki, da hanyar dukiya da hanyar 'ya'ya Allah ta'ala yana jarraba mutane. Ta mata Allah ta'ala ce na wa nabluukum bisharri wal khairi fitna.
Fitna.
To kaga dukiya alkhairi ne, 'ya'ya ma alkhairi ne.
Na'am.
To da Allah madaukakin sarki yana bin waɗannan hanyoyi wajen jarraba bayan shi. Wannan ku a cikin Suratul Anfal aya ta 28 Allah madaukakin sarki yana faɗa mana, da fatan za a haska mun, yana cewa wa'alamu annama amwalukum wa auladukum fitna wa anna Allah indahu ajrun azim.
Na'am. Azim. Na'am.
Ku sani cewa abin sani lallai dukiyarku da 'ya'yanku fitina ce, jarabawa ce, amma tabbas a wajen Allah akwai lada mai girma idan mutum ya yi amfani da wannan dukiyar tashi ta hanyar da Allah maɗaukin sarki yake so. 'Ya'yan shi kuma idan ya yi musu tarbiyya mai kyau suka zama mai amfani a kan kansu da kuma al'umma, to lallai Allah maɗaukin sarki zai ba shi lada, a wajen shi akwai lada mai girma.
To akramakallah, za mu je hutu, sai ya zanto idan mu dawo an samu fursa sai ya zanto an ci gaba insha Allah.
Na'am. Insha Allah. To insha Allah.
To masu kallon mu masu girma da daraja, za mu je hutun rabin lokaci. Muna fata idan mu dawo za ku shiga cikin filin domin ba da naku gudunmawa ɗin. Muna fata za ku dakace mu insha Allah. Alhamdulillah, masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Muna fata za ku shigo cikin filin naku domin ba da gudunmanku a cikin wannan shiri mai albarka. To akramakallah, kuna magana akan ita wannan aya ɗin da take magana akan 'ya'ya su ma jarabawa ne, sai ya zamto mun je hutu.
Na'am, sosai. 'Ya'ya da dukiya. Sosai. Yawwa.
Muna fata za ku ci gaba insha Allah.
Jarabawa ne,
Na'am.
saboda da dama laifukan da ake yi ta dalilin waɗannan abubuwan, maimakon ni'ima ce Allah ta'ala ya ba mutum ita dukiya ko kuma 'ya'yan shi, wanda ya kamata ya yi abin da Allah maɗaukin sarki yake so ya yi da su, amma za ga cewa ya sun juya sun zama wato fitina.
Na'am.
Allah maɗaukin sarki ya sa wa mutum son 'ya'ya da kuma dukiya. To ta dalilin su.
Na'am, muna da bako.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Malam, barka da dare malam Yahaya.
To akramakallah, barkanmu da wannan lokaci, fatan kuna lafiya.
Lafiya kalau Malam Yusuf Yahaya.
To masha Allah, muna tare da wani malami ne.
Kuna tare da Ahmad daga Bajoga.
Na'am.
To na Malam Ahmad Bajoga, barkanmu da wannan lokaci.
An wani lafiya, ya gajiya, ya fama.
Alhamdulillah, ya iyali, alhamdulillah.
To masha Allah. Dama afuwan da ke malam yana jawabai kuma dai kullum jawabai ba sa wuce mu, amma dai yanzu jawabin da malam ya ƙarshen da nake so malam ya dan mana jawabi.
Na'am.
Na'am.
Wannan sallar istighfari ɗin nan.
Na'am.
Na'am.
Akwai wacce na sani, amma to ina ga wannan kamar wanda malam ya faɗan kamar ban san ta ba dai, shi ne muna so malam ya dan ba mu fatawa akan ta saboda
Na'am.
Na'am.
samu dan tabbaka haka nan.
Na'am, to insha Allah.
To insha Allah.
Su malam suna jin ku kuma insha Allah za su yi ƙarin bayani akan ita sallah din.
Gaisuwa da barin addu'o'i daga gare ku, muna isar da juyayen mu na wafatin sayyida.
To ilahi azam Allah ujurana wa ujurakum. Insha Allah Malam Ahmad Bajoga, malam ya ji tambayan ku kuma muna fatan zai muku ƙarin bayani.
Insha Allah za mu ƙarin bayani insha Allah.
Kafin na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To lallai ba ma jin da sautin ku. Na'am. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi malam ya
Masha akramakallah, barkanku da shigowa.
Yawa da Mafara na gaishe ka.
Fatan kuna lafiya. Eh, Malam Alhaji, fatan ku kuna lafiya, ya iyali?
Lafiya lau wallahi, ina gaida Malam Salo Muhammad Salo.
To alhamdulillah, fatan dai kun ji ƙarin bayanin ku sosai.
Alhaji Abu, muna amsa.
Wallahi malam, mun ji ƙarin bayani daga wannan asibiti mai shayar da ruhi magani malam.
To masha Allah Malam Habu.
Wallahi malam muna jin daɗi sosai. Shawara ɗaya ce zan ba wa 'yan uwana da kuma tambaya ɗaya.
Na'am.
Ƙarin neman bayani. Na. Shawara ɗaya ita ce dangane da godiyar Allah.
Na'am.
Haka musamman arewacin Najeriya muna da hidima da abin da muke samu.
Na'am.
Za a ga mutum ya azo na irin ƙatoton gida.
Na'am.
Wanda ya wuce abin da yake samu, kaga a nan wurin godiyar Allah ba za a same ta ba. Amana ma in aka bashi ba za a same ta ba.
Na'am.
Saboda haka muna son ƴan uwanmu su riƙa yin hidima, su riƙa yin hidima daidai da abin da suke samu, har ma su rage. In sun samu ne zan hidimar da kake yi kana ragewa daga abin da kake samu, to in Allah ya zai taimaka maka wurin samun godiya Allah da kuma riƙe amana.
Na'am.
In aka baka amana insha Allah, in dai baka samuwa kana jewa wani suna bacewa, ko amana ya baka zaka riƙe, in dai kana samuwa kana raka in Allah ya yarda.
Sosai.
Haka ne sosan gaske kuwa.
Na'am, sai ƙarin bayani da idan wani lokacin ma ko da jami'an gwamnati aka ba shi kujera ko wani abu, in ya je ya ce wani fili gudan ƙato ya arziki na kaga ya za a iya tsaya ga halalta, ya kuma za a iya gode ma Allah da mutum da aka ba shi. Kaga dole ne bi hanyoyi yadda zai yi ya gama gidan ko ya ci wata mota ya hau, dole ne ya samu yadda umma mala.
Na'am.
Sai ƙarin bayani ma da dangane da ayoyin da ke na ƙarshe ƙarshen da waɗanda suke cewa inna ma amwalukum wa auladukum fitna.
Na'am.
To da yake su kuɗi ana iya samun su ta wata hanya wadda ba ta halal ba.
Na'am.
To su ma ƴaƴa mana akwai wata hanya da ake yi wanda in aka yi aka same su su zama fitinan kamar yadda Allah ya faɗa mana wannan ƙarin bayani kuma da kamar yadda aka amsa mana dai wannan zama ko wani zama ne muna son wannan ƙarin bayani.
Na'am.
Ina godiya.
To insha Allah.
Tashi lafiya malam, Allah saka da
Na'am, to insha Allah Malam Alhaji Habu Talata Mafara, muna godiya, Allah saka da alkhairi.
Mun gode sosai.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To kamar dai ba ma jin muryanku. Assalamu alaikum. Na kamar mun rasa shi akan layi. Kafin wani ya ƙara shigowa, ina ga za mu iya ci gaba kana makalla.
To muna magana kan wannan aya ta cikin suratul Anfal, aya ta 28. To wanda take nuna ‘ya'ya da dukiya jarabawa ne, domin ni'imomi ne guda biyu, manya-manyan ni'imomi da Allah ta'ala yake azurta mutum da shi a wannan duniya din.
Na'am.
Dukiya nan abin da Allah maɗaukin sarki yake bayani akan shi ne, ita wannan dukiya din aka ba mutum ita, zai yi amfani da ita ta hanyar da Allah yake so.
Na'am.
Duk irin dukiyar da Allah ya ba mutum, to akwai kuma waɗansu haƙoƙi a cikin wannan dukiya ɗin da Allah ta'ala ya sa. Shi sa hadisin Imam Ali yake cewa ba a samu talaka ba sai a tare da shi akwai wani mai kuɗi wanda yake bai kula da haƙƙin shi ba.
Na'am.
Wato akwai wani mai kuɗi a kusa da shi wanda zai iya sa wannan mutum ba zai zama talaka ba, talaucin shi ba zai bayyana ba. Wato Allah ƙalla abin da yake larura ne na rayuwa, wannan mai kuɗi ɗin zai iya ɗauka ya taimaka masa.
Zai iya taimaka masa.
Daga ciki shine akwai wajen zama gida, daga ciki akwai sutura, daga ciki akwai abinci, daga ciki akwai wato ilimi na yara da sauransu. To matuƙar aka ga mutum ya rasa irin waɗannan abubuwa, to Ba wai Allah ba ne bai bashi ba. Allah ta'ala ya halicci mutane su yi rayuwa. Waɗannan abubuwa in babu su babu rayuwa. Allah da ya halicci mutane ya halicce su don su rayu. Kuma duk abubuwan da suke za su taimaka mutum wajen yayi wannan rayuwa ɗin akwai su. Idan kaga mutum baya rayuwar na yadda ya kamata, to akwai waɗanda suka danne haƙoƙinsa.
Na'am.
Da a ce za su ba da haƙoƙin shi, to mutum zai yi rayuwa, zai rayu yadda ya kamata ya rayu. Amma saboda an danna haƙoƙin shi,
an hana shi.
Akwai abin da ake ce masa rabo, shine baya kauce mutum sai ya same shi. Akwai kuma abin da ake cewa haƙƙi ne, za a iya danne mutum ya rasa shi. To mafi aksarin mutane da suke cikin matsala, haƙoƙinsu aka hana su. Imam Ali yake cewa ba a samu wani matalauci ba sai tare da wani mai kuɗi a kusa da shi, wani mawadaci a kusa da shi da bai fitar da haƙƙin Allah ba.
Na'am.
Haƙƙin wannan talakan marashi ɗin yana da haƙƙi a cikin dukiyar shi, bai fitar ba ya ba shi. Wannan kenan. To saboda haka ‘ya'ya da dukiya za su iya zama fitina. Dukiya kamar yadda muka faɗa, kamar yadda ya zo a cikin aya ɗin, matuƙar ba amfani da ita ta hanyar da ya dace ba, an fitar da waɗansu haƙoƙi a ciki, to ta zama fitina. Ta sa mutum ya zama mutakabbir, mai girman kai.
Marowaci.
Innal insana la yadaga an ra'ahu stagana. Ko?
Na'am.
To ka gani lalle mutum yana zama mai yin ɗagawa ne, mai girman kai ne lokacin da ya ga yana da wadata. Ta rashin taimako yin aikin alkhairi da irin waɗannan wato dukiya da Allah ta'ala ya bashi. Mutum an halifice shi akan san me? San 'ya'ya. To ta hanyar wannan dukiya, ta neman dukiya, zai iya zuwa ya nemi dukiya wacce yake ba ta halal ba, saboda me? Ganin cewa ya kyautata wa 'ya'yan shi. Ana yin haka.
Na'am.
'Ya'yan suna da buƙatuwa, an ba shi nauyi da amana, ya ringa kwasan wannan amana ɗin domin me? Wato kyautata wa 'ya'yan shi. Duk ana samun haka. Kaga a nan 'ya'ya sun zama mai, sun zama fitina a wajen mutum. Ya je ya samo dukiyar da ba ta halal ba domin ya wa 'ya'yan shi hidima, ya yi musu abubuwan da ba buƙata ma, ba su bukatan wannan. Wato ko da ba a musu irin waɗannan abubuwa ɗin ba, za su yi rayuwa.
Za su rayuwa. Na'am.
Ta yayin da a ƙarƙashin wanda yake aka ba da amanar tasu, waɗannan mutanen da amanarsu take hannun shi, su kuma ta dalilin wannan facaka da yake da wannan dukiya ɗin, sai zama na cewa 'ya'yansa da yawa da su kansu ba su amfanuwa da komai, sun samu kansu cikin mai, cikin wahala. To saboda haka a nan in har rayuwar ta kasance haka, to ya zama na cewa 'ya'ya da dukiya sun zama mai, sun zama fitina, sun zama jarrabawa da Allah maɗaukin sarki ya jarraba mutum da shi kuma bai cinye ba. Idan ta hanyar da za a gane cewa mutum ya cinye jarrabawa akan 'ya'ya da Allah ta'ala ya bashi, shine zai nemi musu halal ya basu, zai yi musu tarbiyya mai kyau, zai ɗora su akan hanya mai kyau, zai sa su a makaranta domin me?
Na'am.
Lokacin da za su isa ɗaukan nauyin kansu ya zama cewa za su iya dogaruwa da kansu. Sannan kuma duk wanda yake tare da su, ko kuma duk wani mutum wanda yake neman wato su amfanar da shi, wannan yara ɗin za su iya amfanar da shi.
Na'am.
Wannan yake nuna cewa shi mutum ya yi mai, ya gode wa Allah Maɗaukakin sarki akan irin ni'imar da Allah ya bashi. Amma yayin da mutum bai, Allah ta'ala ya bashi 'ya'ya, bai ciyar da su da dukiya halal ba, bai tubatar da su da dukiya halal ba, bai musu makwanci da dukiyar halal ba, kaga dukiyar ta zama fitina, sannan su ma 'ya'yan sun zama mai, sun zama fitina.
Fitina.
To matuƙar mutum ya samu kanshi a cikin irin wannan hali, to kaga dukiya da 'ya'ya sun zama mai, sun zama fitina wajen shi. Yana dukiya zai iya isarwa ga 'ya'yan shi, sannan kuma wannan ba wanda yake da nauyi a kan shi ba aka ba shi amana, a'a, wanda ko ɗan kasuwa ne, ko kuma a'a wa'insu harkoki yake wanda yake suna kawo masa kuɗi, Wannan kuɗi ɗin da yake samu ya fi ƙarfin buƙatun shi da shi da 'ya'yan shi. Amma duk da haka sai zama cewa ba zai fitar da su wajen taimakawa sauran mutane ba. To kaga dukiya ta zama mai dalili da ya sa shi wajen yin abin da ya shafi rowa, wanda kuma Allah Maɗaukakin Sarki wato ya haramta yin rowa.
Na'am.
Rowa shine ka hana mutum abin da yake buƙata alhalin kuma kana da shi, ko kuma mutum yana da shi wani 'ya'yan nashi ma ba zai masa ba, ba zai musu ba, iyalin shi matar shi ba zai mata ba, amma kuma yana da shi. Kaga Allah ta'ala ya masa me? Ya ba shi ni'ima na dukiya, ga iyali ya ba shi, 'ya'ya ya ba shi, amma kuma ya ƙi ya amfani da wannan dukiya ɗin wajen yin me? Wajen kyautata wa sauke nauyi da yake kan shi na iyalin shi. Kaga 'ya'ya sun zama me a wajen shi? Sun zama fitina a wajen shi, jarabawa.
Fitina.
Dukiya ma ita ma ta zama jarabawa.
Fitina. Na'am.
Saboda me? Baya yin amfani da wannan dukiya tashi wajen irin aikin da Allah Maɗaukakin Sarki yake so a yi da wannan dukiya da.
Sauke na'am.
To saboda haka tarbiyyar 'ya'ya abu ne wanda yake yana da wahala, yana neman wato dagewa. Idan har wato mutum yana so wannan 'ya'ya ɗin kasa zama fitina a gare shi, dole ne sai ya dage ya jajirce wajen yin tarbiyyarsu da kuma neman taimakon Allah Maɗaukakin Sarki.
Na'am.
Shi sa za mu ga cewa Imam Sajjad alaihi salam yana da addu'a ta musamman wanda ake wa 'ya'ya. Wato 'ya'ya, yaran mutum, 'ya'yan shi, akwai addu'a da ta musamman da zai ringa musu wajen gyaruwansu. Da kuma bin a aikace. Wannan addu'a ce kana neman Allah ta'ala ya taimaka maka. Sannan kuma a aikace akwai hanyoyi da mutum zai bi wajen yin tarbiyyar 'ya'yan shi saboda mai kasa zama fitina, zama jarrabawa a kan shi. Tunda su ma sai Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wa mutum hisabi a kansu. 'Ya'ya ne, Allah ne ya halicce su, amma ubansu shine sanadiyar zuwan su wannan duniya da.
Na'am.
To saboda haka akwai nauyi a kan shi na wajen yi musu tarbiyya, na wajen iliminsu, suturarsu, abincinsu, maganinsu, da duk wani abubuwa da suke buƙatar yau mutum ya zama mutum cikakken mutum wanda zai iya amfanar da kanshi kuma ya iya amfanar da al'umma. To saboda haka abu na farko a tarbiyya shine koyar da yara karatun Alkur'ani. Ya zama cewa wannan abu ne wanda yake yana daga cikin ayyukan da za a koya yara, wato a koyar da su Alkur'ani su iya karatun Ƙur'ani, kuma ya zama cewa Ƙur'ani yana daga cikin wurdinsu ne ko da wani lokaci.
Na'am.
Saboda da wannan karanta Alkur'ani yana da amfani, yana in'ikasi, wato yana, me zan ce da Hausa, sakamakon shi yana fitowa fili a cikin ayyukansu na yau da kullum.
Na'am.
Wannan kenan. Ya zama cewa Alkur'ani akan kowane karatu da mutum zai yi, to zama cewa shine abu na farko, an gabatar da shi akan kowane karatu da mutum zai yi. A matsayin shi na musulmi, wannan shine abin da mutum ya kamata. Kada ya zama na cewa wani lokaci ne kawai ake yin karatu lokacin da aka yi hutun makarantu, ko kuma lokacin da ba wa insa karatuttuka, ya zama na cewa a lokacin ne kawai za a amfani da karanta Alkur'ani. Wannan ba daidai ba ne.
Na'am.
Sannan ta hanyar karanta Alkur'ani lalle za a ga albarka a yara. Yaran da karanta masa karanta Alkur'ani, kuma ka yi ƙoƙari saƙo da yake cikin Alkur'ani daidai gwargwado ka sanar da shi a irin shekarun da yake da shi, abin da ya dace ka sanar da shi shekara bayan shekara, mataki na rayuwar shi, mana shekara 7 farko, shekara 7 na biyu, shekara 7 na uku, kafin yaro ya bar hannun mahaifin shi, ya zama na cewa shi mai zaman kanshi ne, ya zama cewa wannan Allah ƙalla shekara 21 da yaro zai a gaban mahaifin shi, wanda a addinin musulunci waɗannan shekarun shine za a gwada mutum a kai, za ka yi wa mutum tarbiyya a kai, in har zai zama mai amfani, zai zama mai amfani. To saboda haka
Na'am, muna da baƙo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To kamar mun rasa shi.
Sosai.
Na'am. Barkanmu da wannan lokaci.
Malam Salihu,
Na'am.
Na'am, assalamu alaikum. Barka dai.
Na'am.
Hassan Hassan, muna jin karatu.
To alhamdulillah.
Na'am, alhamdulillah.
Alhassan Hassan ne daga Ghana.
Na'am, Malam Hassan Alhassan,
Na'am, Malam Alhassan Hassan, barka da wannan lokaci.
Muna jin karatu.
barkanmu da wannan lokaci.
Na'am.
Yan Jafariya duka kuma wai suna gaisuwa.
To alhamdulillah, muna amsawa.
To masha Allah.
Suna zaune suna
Shi ma malam yana gaishe da su 'yan Jafariya din.
A gaishe min.
Na'am.
To network ɗin da ya ba shi da kyau.
To alhamdulillah.
To alhamdulillah.
Su malam a gaishe min da malamai duka.
Na'am.
Su malam Ammar, su malam
To insha Allah za su ci.
Na'am.
Insha Allah.
Insha Allah za su je.
Su duka.
To insha Allah Malam Hassan.
'Yan Jafariya duka muna. To.
To insha Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Mun gode insha Allah.
To muna godiya Malam Hassan Alhassan, alasaka da alkhairi. Na'am.
Wannan kenan.
Na muna da abu. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To kamar dai kuma ba ma jin murya. Salamu alaikum. Ko zai kasance shi wanda ya kira ɗin ya ƙara neman mu saboda ba ma jin sautinsa.
Na'am.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam. Alaikum salam.
Na'am, barkanku da wannan lokaci. Kamar muryan ba ma ji sosai. Ko zai yi a ƙara kashewa sai ya zanto an kira? Lallai ba mu jin muryan naku. Na'am, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, gaisuwa, an lafiya.
To malam, barkanku da wannan lokaci, fatan kuna lafiya, alhamdulillah.
Hello?
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barkanku da wannan lokaci, fatan kuna lafiya.
Hello?
Muna jin ku akramakallah. Ya, to kamar dai network ɗin haka ba shi da kyau, muna fata za a ƙara try ɗin kira ɗin su ya zamto an yi maganan da za a insha Allah. To akramakallah, kafin su ɗan ƙara dawowa, ina ga za mu iya ci gaba da karatu ɗin.
Na'am. Sosai. To waɗannan ni'imomi guda biyu wanda shine ƙarshe na wannan maudu'i namu, kuma idan muka duba ni'imomi ne wanda suna da girma, shi sa za mu ga cewa suna da muhimmanci
Na'am. Na'am.
a rayuwa wajen lalacewa na mutum ko kuma na'am, na'am, ko na'am, lalacewa na mutum ta hanyar samun, wato ta hanyar ƙin cin jarabawa, ko kuma a gyaruwa ta mutum da samun albarkashi ta hanyar cin jarabawa a kansu.
Gashi lokaci ya fara mana harara. Bai fi saura minti 2 ba. Na'am. Na'am. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barka da warhaka.
Na'am, barkanmu da wannan lokaci malam, ya kuke? Fatan kuna lafiya.
Ya kwana biyu, ya ibada.
Alhamdulillah. Muna tare da wani malami ne.
Kamar kullum suna Kabiru ana haka.
To Malam Kabir, barkanmu da wannan lokaci.
Na'am, Malam Kabiru, kwana da yawa.
Kwana da yawa, fatan kuna lafiya.
Ina alhamdulillah, wani na jarumi na mana shiga ana sauri, barka da haka.
To Malam Kabiru, muna ana haka, barka da wannan lokaci, kwana da yawa.
Na.
Muna muku fatan alheri.
Malam yana amsawa.
Ya jiyaye mu kuma.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Alhamdulillah, azamallahu ujurana wa ujurakum.
Na'am.
Insha Allah.
Na'am.
A matakin farko da zai magana kai shine ina da al'umman duniya har su mabiya Ahlul Bait alaihi salam
Na'am.
Na'am.
juyayin sai da Zahra alaihi salam.
Na'am.
Assalamu alaiha. Na'am.
Salamullah alaiha.
A mataki na biyu, ba zan ja da yawa ba saboda yanayin ƙarancin lokaci.
Na'am.
Na'am.
Ina arce ma 'yan uwa, lalle 'yan uwa hatara, 'yan uwa hatara, 'yan uwa hatara.
Na'am.
Na'am.
Ba farko ba, ba tsakiya ba, ƙarshen.
Na'am.
Gaskiya.
Allah ta'ala ya ƙara tabbatar da duka da gama kan wani harka.
Amin, amin.
Amin summa amin.
Na'am.
Da fatan za mu tashi lafiya, na gode da kulawa.
To kuma mun gode sosai, Allah saka alkhairi.
Na'am, to insha Allah Malam Kabir, barkanmu da wannan lokaci, muna godiya, Allah saka da alkhairi.
Na'am.
To gashi kuma dai lokacin namu da ya riga da ya ƙare, insha Allah.
Allah amfani da mu da abin da muka ci.
To masu kallon masu girma, a nan ne muka kawo ƙarshen shi wannan shiri namu. A madadin shi babban bakon namu a koda yaushe, watan a Sheikh Salihu Muhammad, da ni wanda nake jagorancin shirin a koda yaushe, watan Yahaya Yusuf Saminaka, muna yi muku bankwana tare da fatan sake kasancewa da ku a sati mai zuwa insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.